Soyayyar da kuke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka mana ku yi shiyan wannan bidiyon domin duniya ta ga wani halin da wannan yaron yake ciki, domin gwamnati ta ga halin da wannan yaron yake ciki, domin a bi masa kadunsa, domin kuwa an cutar da shi, an cutar da rayuwarsa. Dan Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya taimaka kar ya wuce, dan Allah ya yi mana shiya, sannan ya taimaka ya taya mu roƙo ga masu hali su taimaka wannan bawan Allah. Wannan yaron da kuke gani kamar haka, shi ma matashi ne ɗan shekara 23 a duniya. Lafiya lafiya yake rayuwarsa, yana kuma sana'arsa. A ranar da aka kai kayan aurensa domin yana shirin zai yi aure, a ranar ya gamu da wani jarrabawa wanda ya yi a jawo na wata waya ya shigar, ba ma shi ne ya sayi wayar ba, amma hukuma suka kama shi suka masa duka. Ku duba halin da ya koma, ku duba cikin irin rayuwar da ya shiga. Don Allah muna kira da gwamnati na jihar Gombe State da jama'a wanda suke da hali, don Allah a taimaka. Iyayen yaron nan ba su da ƙarfi, ba su da halin za su taimake shi. Sun kai shi asibiti amma sun gaji, sun daure saboda duk wani abu da suke da shi ya ƙare, ba su da wani hali da su iya taimakon tallafawa ɗansu. Don Allah a taimake mu, a taimake mu da shiyan wannan bidiyon don soyayyar da kuke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku taimaka mana ku yi shiyan wannan bidiyon domin duniya ta ga wani halin da wannan yaron yake ciki, domin gwamnati ta ga halin da wannan yaron yake ciki, domin a bi masa kadunsa, domin kuwa an cutar da shi, an cutar da rayuwarsa. A taimake sa, musamman gaba idan ya tashi wani irin taimako zai yi wa al'umma ba. Don Allah ku taimaka mana, don Allah.